Da kafiransa inda yake ziyarar aiki. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban Tinubu zai zarce Afirka ta Kudu ne a yau Litinin kenan domin ya jagoranci taron kwamitin haɗin kai tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu karo na 10. Shugaba Cyril Ramaphosa. Mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Mr. Bayo Onanuga shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi mai taken shugaba Tinubu da zai jagoranci zama na 11 na kwamitin ƙasashe biyu tare da shugaba Ramaphosa. A cewar Onanuga, taron wanda aka shirya gudanarwa a ranar Talata 3 ga watan Disamba zai kasance gabanin taron ministocin ƙasashen a ranar 2 ga watan Disamba 2024 a zauren Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu da ke birnin Cape Town. Ya ce shugabannin biyu za su tattauna batutuwa da dama da suka shafi dangantakan ƙasashen guda biyu da batutuwan da suka shafi Afirka da kuma ƙasashen duniya.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 9 agogon jiya. Rana ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za mu dangana ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi afuwa a hukumance ga ɗansa Hunter Biden, wanda za a yanke masa hukunci a cikin kan laifukan da suka shafi amfani da bindiga ba bisa ka'ida ba da kuma laifukan haraji. Hakan na zuwa ne yayin da a baya shugaba Biden ya ce ba zai yi ba kuma ya sassauta hukuncin da aka yanke masa. Amma da yammacin jiya Lahadi, shugaba Biden ya ce duk da cewa ya yi imani da tsarin shari'a, siyasa ta shiga cikin shari'ar kuma ta haifar da rashin adalci. Hunter Biden ya amsa laifukan saɓawa haraji a farkon watan Satumba, kuma an same shi da laifin kasancewa mai amfani da muggan ƙwayoyi a cikin watan Yuni, kuma shine dan fari na shugaban ƙasa da aka samu da laifi. Zababben shugaban ƙasar Donald Trump ya yi kira koko ya yi afuwa kenan a matsayinsa, inda ya bayyana afuwar da ya yi a matsayin cin zarafi da rashin adalci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya sanar da ƙaddamar da sabon shafin na yanar gizo a yau. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mukaddashin daraktan sadarwa na CBN Sidi Ali, bankin ya ce sabon shafin na yanar gizo zai fara aiki ne a yau. Idan dai za a yi tunawa, a wata liyafar cin abinci na musamman da aka gudanar a taron koli na tattalin arzikin Najeriya karo na 30 a watan Oktoba, gwamnan babban bankin ƙasa CBN Oluyemi Cardoso ya ce a halin yanzu bankin na ƙoƙarin kaddamar da wani sabon shafin yanar gizo da aka yi wa kwaskwarima domin bunƙasa ayyukansa na gaskiya da kuma riƙon amana. Ya ce sabon shafin na yanar gizo zai samar da ƙarin gogewa ga masu amfani da shi da kuma damar samun bayanai, tare da ƙarfafa ƙudurinsa na gaskiya da kuma riƙon amana da kuma ƙarfafa aminci a tsakanin masu ruwa da tsaki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta koma saman teburin gasar Premier ta ƙasa NPFL bayan da ta doke Kano Pillars masu gida da ci 1-0 a birnin Fatakwal a jiya Lahadi. A hannu guda kuma, Liverpool ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar Premier ta ƙasar Ingila da maki 9 bayan da ta lallasa Manchester City da ci 2-0 a filin wasa na Anfield da ke birnin Birtaniya. Haka kuma Chelsea ta lallasa Aston Villa da ci 3-0, yayin da Villa bata samu nasara ba a wasanni takwas da ta buga. Ita kuwa Tottenham Hotspur ta yi kunnen doki da Fulham, inda ta buga 1-1 a gida a gasar ta Premier ƙasar Ingila.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau, 2 ga watan Disambar shekarar 2022 ne wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane uku a wani masallaci da ke Ughelli ta Arewa a jihar Delta. A da irin wannan rana ta shekarar 2022 ne wasu gwamman hare-hare ta sama da dakarun sojin ƙasar nan suka kai ƙananan hukumomin Chikun da Igabi da kuma Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ya halaka 'yan bindiga guda 30.
To ƙarfe 6 har da mintuna 13 a lokon makaranta da ke unguwar Kabara nan birnin Kano, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala, amma ga Binta da bitar kanin su.
Tun da farko an ji cewar ma'aikatan gwamnati a birnin tarayya Abuja sun tsindama yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin biyan su sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Borno ya ce jihar Legas ce kadai za ta amfana da dokar sauya fasalin haraji da Tinubu ya bullo da shi.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nufi ƙasar Afirka ta Kudu daga Faransa a yau Litinin. Daga ƙetare kuwa, Joe Biden ya yi afuwa a hukumance ga ɗansa Hunter kan laifukan da ya aikata da ke gaban kotu.
Icen kabari ka danni uban kowa. Icen kabari ka danni uban kowa, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin tushen aiki a madadin labaran. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano ya ce buhunan shinkafan nan guda 16,800 na mallakin wani mai taimakon jama'a ne, kuma baya cikin kayan gwamnatin tarayya ta aiko a rabawa al'umma. Wata kotu ta ba da umarnin sakin da ake zargi da aikata ta'addanci. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta sake buɗe sansaninta na jihar. A ƙetare kuma, Faransa ta amince da cewa kisan gilla ta yi wa sojojin yammacin Afirka yayin wani shirin tsaro na haɗaka a shekara ta 1940. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin ƙetare na yau Juma'a 27 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 29 ga watan Nuwamba na shekarar da huɗu miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Ahmad Kabo Idris. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana cewa buhunan shinkafa 16,800 da aka gano kwanan nan a wani rumbun ajiyar kayayyaki da ke Hotoro Western Bypass a birnin Kano ba kayan tallafi na gwamnatin tarayya ba ne, mallakin wani mutum ne mai taimakon jama'a. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a wani taron manema labarai a yau ya ce wanda ya ɗauki nauyin rabon shinkafar da kuɗinsa na ƙashin kai yana sane ya yi amfani da buhunan da ke ɗauke da hotunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninsu. Magaji ya bayyana cewa sabon binciken da hukumar ta samu ya sa ta gamsu cewa shinkafar da ake magana ta wani mutum ce, ba ta gwamnatin tarayya ko na jama'a ba. Duk da haka, Muhuyi Magaji ya tabbatar da cewa ƙarfin ikon hukumar ya yi nasara sakamakon tabbatar da sabon ikirarin mallakin shinkafar. To har yanzu dai muna nan Kano, inda wasu unguwanni a nan birnin Kano da suka hada da Sabuwar Gandu, Mai Dile da kuma Ja'in na fama da matsalolin da ke barazana ga mahallansu da kuma lafiyarsu, waɗanda ake zargin da gwalan da kamfanonin yankin ke fitarwa ne yake haifar da shi. Hakan da faruwa ne saboda ayyukan wasu kamfanonin sarrafa fatu da ke aiki a rukunin masana'antu na Sharaɗa, wanda ke zubar da wasu sinadarai masu illa ta magudanar ruwa bata mahallan. Mazauna yankin da dama sun kwanta a rashin lafiya sakamakon gurbatar da muhallan nasu ke yi. A jigon rahotonmu na wannan mako, wakilinmu ya yi duba akan wannan matsala da kuma yadda take shafar al'umma da ke zaune a yankunan, har ma da matsayar gwamnati akan batun. Ga fasarar rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Yau dan fanshin jihar Kano ya tashi daga ₦5,000 mafi kankanta fansho. Yau dan fanshin jihar Kano ya tashi daga
To sai mana ahuwa dangane da rashin ingancin wannan rahoto da bai samu ba yanzu, alabasha nan gaba za mu sake miyara koma baya wajen kawo muku wannan rahoto. Bari mu je ga batun 'yan fanshan, inda shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Salisu Ahmad Gwale, ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa karuwar da kuɗaɗen da 'yan fansho ke samu a duk wata. Gwale ya yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa yin wannan ƙoƙari da ƙara kuɗin da ake biyan 'yan fansho duk da a duk wata kenan da na ma'aikatan gwamnati, inda ya ƙara da cewa an ƙara mafi ƙarancin albashi har sau biyu, amma an bar 'yan fansho an bar su a baya har zuwa wannan lokaci.
Yau dan fanshin jihar Kano ya tashi daga ₦5,000 mafi ƙanƙantar fansho ya koma ₦20,000, shine mafi ƙanƙantar fansho. Duk da waɗannan abubuwa da aka yi wa ainihin mafi ƙanƙantar fansho, wanda yake ansar fansho a jihar Kano shi ma an ƙara masa gwargwadon abin da ya kamata a ce an ƙara masa. To saboda haka muna gode wa duk wanda ya taimaka da waɗannan abubuwa don ganin wannan abin ya yiwu. Kuma alhamdulillahi, duk ɗan fanshin da yake jihar Kano ya ga wannan ƙarin a cikin fenshonsa na wannan watan da muke ciki.
To, shugaban hukumar 'yan fansho kenan a nan Kano. Kuma za mu yi kome ga rahotonmu na musamman na wannan mako wanda Kamaluddin Muhammad ya fassara ya kuma karanta.
Khadija Salisu yarinya ce mai walwala 'yar kimanin shekara 10 da ke unguwar Sabuwar Gandu. Tana son makaranta tare da burin ganin ta kawo wa yanki ta ci gaba. A 'yan makonnin da suka gabata Khadija ta kamu da gudawa, hakan ta sa ta kasa zuwa makaranta. Abin ya faru ne bayan da wasu kamfanoni suka fitar da hayaki mai cutarwa wanda ya gurɓata iska.
Warin ciwon na yana damu sosai, musamman idan an sako shi na sa ni amai gaskiya da ciwon ciki. Gaskiya yana sa tashin zuciya, ciwon ciki. Gaskiya a daina sakin shi ko kuma a sa wani chemical da zai dinga kashe mai wari.
Mahaifin Khadija, Salisu Husaini Kadawa, ya bayyana yadda iyalansa ke fama da matsalar rashin lafiya. Ya ce har yanzu 'yar tasa bata koma makaranta ba a wannan zango saboda rashin lafiya.
Bayan sallar magariba zuwa isha za su turo wannan ruwan da wala. To aka turo ruwan da walan nan, gaba ɗaya nan area ba mai kwanciyar hankali. Yanzu akwai yarinya ta mata addu'a ta fi sau 10. Daga dare ya fara sai ta ce ciwon ciki, musamman a turo na ɗoyin, daga ciwon ciki sai amai. Tun da aka makarantar nan ma ba ta samu ta koma ba. Za ga da safe jikinta ɗoyin daidai, amma daga ta shaƙi wannan ɗoyin sai ciwo ya tashi.
Matsalar ta yi matuƙar shafar wani kantin sayar da kayayyaki da ke gefen gidan maza na Ibrahim Sabitu, inda ta kai mutane suka daina sayayya a shagon sakamakon gurɓacewar iska.
Yana shafar sana'o'inmu wasu, sakamakon in sun zo da yamman nan warin ba ma ya sa su tsaya, suna ganin kamar wajen bola ce ko wani shara ce a wajen. Gaskiya dai kafin suna sake ruwan nan da yamma ina yin ciniki ba laifi, amma yanzu sakamakon wannan warin da yake damun jama'a cinikin ya ragu. Ni dai ina kira ga gwamnati ta duba mu.
A ziyarar da muka kai yankin da abin ya shafa a wannan makon, mun lura da yadda dagwalon da kamfanonin sarrafa fatu ke fitarwa ke kwarara zuwa unguwannin gidan maza, Sharaɗa, Tukuntawa, Ja'in, Maidila da Shagari Kwatas, wanda ke gurɓata magudanan ruwa na yankunan. A shekarun da suka gabata, gurɓataccen hayaƙi da dagwalon masana'antu ya haifar da ɓarkewar cutar kwalara a yankin, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, a cewar mai unguwar Sabuwar Gandu Abdullahi Muhammad Mai Kano.
Shekarun baya wanda har rasa rai an yi a wannan guri. Sakamakon haka a kungiyance an yi rubutu mun tura Ministry for Environment, kuma an zo ana aikin da zai riƙa tace wannan ruwa. To amma yana da kyau ita gwamnati ta daɗa lura da wannan abu domin a tace wannan ruwa ya daina damun al'umma, domin a daina samun ma amai da guda da lalurar kan da yake damun al'umma.
Yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa akan matsalar, gwamnatin jiha ta ɗora alhakin hakan kan yadda mutane ke gina gidajen zama a yankunan da aka ware don masana'antu. Daraktan kula da hana gurɓacewar muhalli a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Abba Adamu Takai, ya ci mutanen da abin ya shafa ba su da hurumin yin korafi saboda sun yi gine-gine ba tare da amincewar gwamnati ba.
Ita Sharaɗa gabaki ɗaya wannan area an ware ta saboda a yi kamfaninnika. So bai kamata a ce mutum ya zo ya yi gida na kwanciya kusa da industry ba, kuma mutum zai zo yi wannan gidaje ne ba tare da ya samu sahalewar gwamnati ba. So wannan ba daidai ba ne.
Matsayin na gwamnati bai yi wa mazauna yankin daɗi ba, inda suka yi ikirarin cewa sun mallaki wuraren bisa ƙa'ida.
Nan area mu Sabon Gandu, gwamnati ta yanka mana da takardu da ita abu na gwamnati muke da shi. Wannan area mu a wajen na industrial area ba.
Gwamnati ta yanka gurin nan ta bayar da shi. Ana magana wari nan ka ce wai guri ba a ba da permit na a zauna a guri ba, gaskiya ba haka ba ne ba. Yawa mu muna da shi. Gwamnati ta shiga wannan al'amarin a san matakin da za a ɗauka.
Sai dai da muka tuntuɓi kamfanonin da ke yankunan sun ki cewa komai akan lamarin. A shekara ta 2019, gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jiha ta hanyar ayyuka na muhalli sun fara gina cibiyoyin kula da gurɓatar muhalli a yankunan domin magance waɗannan ƙalubalen. A yankin Sharaɗa, Challawa da Bompai, an shimfiɗa bututu a ramuka masu zurfi da za a haɗa su da masana'antun da ke yankunan, ta yadda kamfanonin za su tura da gwalan masana'antun wani wuri da za a sarrafa a fitar da shi ba tare da ya cutar da mutane ko muhalli ba. Da yake tsokaci kan wannan aikin, Abba Takai ya ce aikin an kammala kaso 90 cikin 100, inda ya tabbatar da cewa za a kammala shi kafin watan Janairun shekara ta 2025.
Duk waɗannan kamfaninnika yanzu an ba su umarni cewar duk da suka yi treating su sa shi a cikin wannan bututu da wanda zai tafi wannan gun da zai sake gyara ruwan kuma ya fito da shi ba tare da yawa mutane illa ba. Gwamnatin jiha kuma ta matsa ta ga cewar wannan aiki a yi maza a gama shi zuwa ƙarshen shekarar nan.
A yayin da ake fatan aikin zai inganta lamarin, mazauna yankin na fatan ganin kyakkyawan tsari da zai kawo ƙarshen matsalar da kuma bibiyar kamfanonin don daƙile gurɓatar yanayi a yankunan.
To ta yaya kuke ganin za a kawo ƙarshen wannan tufka da warwara? Ku garzaya shafinmu na Facebook domin bayyana ra'ayinku akan Arewa Rediyo 93.1. A gaida Kamalu.